Nasaru inda Allah. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda dakaru mazan daga sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar tare kuma daɗin sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu gagarumin nasara gurin sheƙe wasu tarin 'yan ta'adda da kuma masu ikirarin jihadi a iyakar ƙasar Nijar da kuma Najeriya. Ha kuma zalika dai idan mu ƙara garzaya ta ƙasa ta jamhuriyar Nijar, za dai ƙara jin irin yadda dakarun mazan daga so ƙara kakkaɓe wasu sansanin 'yan ta'adda tare kuma da kashe wasu da dama masu kirarin jihadi da kuma kama wasu 'yan ta'adda da dama daga ciki, tare kuma da ƙona motocin yaƙi da kuma ƙona babura da kuma ƙwato wasu bindigu tare da ƙwato wasu harsasai. Shi yasa dan Allah masu sauraro muke so da ku gyara zama domin jin wannan rahoton na farin cikin har ƙarshe, irin gagarumin nasarar da sojojin suka samu duk da irin ta'asan da 'yan ta'addan su ma dai suka tafka. Amma tabbas sojojin sun tabbatar da duniya cewa su fa jarumai ne kuma kazalika mazan daga, kuma sun sha alwashin kare yankin Sahel ba ma iya Nijar ba. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, dan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
A yanzu kuma karkare shirin da wannan raskunan da muke kawo muku lokaci zuwa lokaci game da ayyukan da sojojin mazajen daga ke yi don samar da zama lafiya da kwanciyar hankali mai dorewa a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan, musamman yaƙin da suke yi da al'amura irin na ta'addanci da waɗansu miyagun ayyuka ɓata gari. To dangane da wannan sakamako na baya-bayan nan, musoma da jihar Tillabéri, inda rundunar Almahaou ke gudanar da ayyukanta. Ranar Asabar kimanin ƙarfe 6 na maraice, sojojinta da ke Tulun Damisa sun fuskanci wani hari na 'yan ta'adda da suka zo da mayya-mayyan makamai, amma jajircewa da sojojin na mazajen daga suka yi ta taimaka, inda suka fatattaki waɗannan 'yan ta'addan suka gudu. Amma duk da haka sun yi nasarar kashe sojoji shidda, wasu biyu sun samu raunuka, sannan wata mota Toyota ɗauke da bindiga ita ma sun ƙona ta. Sakamakon wannan hari, hukumomin koli na soja na amfani da wannan dama domin isar da gaisuwarsu ta ta'aziyya zuwa ga iyalai, 'yan uwa da amnan arzikin sojojin da suka rasa rayukan nasu. Wansa fake da maraice, wasu sojojin da ke sintiri a Walam sun yi nasarar kama wasu mutane biyu da ake zargin 'yan ta'adda ne a Motagata. Tuni dai aka miƙa waɗannan mutanen a hannun hukuma domin ci gaba da gudanar da bincike a kansu. Duk dai a ƙoƙarin da ake yi na kwantar ma jama'an wasu garuruwa hankali da ke fuskantar barazana daga 'yan ta'adda, hukumomin sojan sun shirya wata runduna da ke kai su mame da aka yi masu sunan Washilturwa, wadda ba shakka ta ci nasarori da dama. Nasara ta baya-bayan nan ita ce ta ranar 23 ga watan Afrilu, inda wasu sojojin da ke sintiri a Eza suka yi nasarar kashe 'yan ta'adda biyu tare da kama wasu huɗu. Sannan an kama bindiga a kakaran set guda ɗaya da sharjar guda huɗu da harsasai 15 da moto biyu da bido ɗaya ɗan litar 25 na mai da kuma motorola ɗaya. Haka zalika sojojin na mazajen daga sai nasarar wani kahurgumin ɗan ta'adda wanda ba shakka ya jima yana gudanar da ayyukan asha a yankin Tukunus cikin gundumar Hilinge. Gane da rundunar Niyya da ke gudanar da ayyukan ta a ƙetaren gulbin Isa daga yamma, a ranar Litinin da safe wasu 'yan ta'adda sun yi ƙoƙarin kutsawa su kusanci wasu jami'an tsaro da ke Wanzarbe. To sai dai jami'an tsaron sun fatattake su. A cikin gudun da suke yi, su waɗannan 'yan ta'addan sun taka wata bam da suka ɗana bisa wata 'yar hanya. To amma wasu daga cikin 'yan ta'addan da suka mutu sakamakon taka wannan bomkin, to abokansu sun yi ƙoƙarin biyawa da gawawwakinsu, amma sun bar salula guda da kuma motorola ɗaya. Sannan ɗaya daga cikin jami'an tsaro ya samu rauni sakamakon wannan hari. A cikin jihar Maradi, dangane da ayyukan da rundunar farauta bishiya ke yi, a ranar 22 ga watan Afrilu da marece, wasu jami'an tsaro da ke sintiri a Tesawa sun kama wata mota kusan garin Kauna mai tazarar kilomita 30 kudu maso yammacin Tesawa. Motar na ɗauke da bido 76 'yan litar 25 biyar kowanne, kwatankwacin litar 1,900 kenan na mai na sarande da ake jin za su kai ma 'yan bindiga ne. A cikin jihar Tawa, inda rundunar shara ke gudanar da ayyukanta, a ranar Litinin da marece, hattara da taka tsantsan ɗin da wasu jami'an tsaro da ke Abalak suka yi ya ba su damar kama wani jami'in tsaro da ke da hannu a cikin safarar wasu miyagun ƙwayoyi. Wato an samu ƙululla ko bul 12 da kuma brick ɗaya na tabar wiwi, kwatankwacin kilo 13 kenan.
Sakamakon wannan kamashin da aka yi, hukumomin soja na sake jaddada yin kira ga jami'an tsaro cewa su yi hattara da taka tsantsan, su guji sa kansu a cikin irin waɗannan ayyuka masu cike da haɗari, kuma duk wanda aka kama ba shakka zai fuskanci hukunce-hukunce masu tsanani da ka iya kaiwa har ga koran mutum daga aiki kwata-kwata. Duk da a cikin jihar Tattawa, sojojin mazajen daga sai nasarar zakulo wani gungu na masu sarandan mai a garin Konni. Wato wani tanki ne wanda ya taso daga Soraz da Magaram ɗauke da mai da zumar kawo shi a Nigelec Central ta Yantala da ke nan birnin Yamai. To sai dai direban motan ya yi kwana ya shiga cikin wani gida a nan cikin Birnin Konni, inda ya riƙa cika biduduwa har bido 132 'yan litar 25 biyar kowanne. Lokacin da jami'an tsaro suka iso, to waɗanda ake zuba maman da shi direban duka suka gudu, sai dai ita motar da kuma man duk an yi nasarar kama su. A cikin jihar Damagaram, yankin tsaro na uku, jami'an tsaron sun gudanar da ayyuka masu ɗimbin yawa a ƙoƙarin da suke yi na kama masu fataucin miyagun ƙwayoyi. Ta haka ne suka kama waɗansu mutum uku ɗauke da bindigogi da wasu miyagun ƙwayoyi. Alal misali, an same su ne da bindiga AK set da pistole automatic guda ɗaya da sharjar biyu da harsasai 53 da kuma ɗimbin tabar wiwi da miyagun ƙwayoyi. Duk dai a cikin ire-iren waɗannan ayyukan, wasu sojojin sun yi nasarar zakulo wasu gungu-gungu guda biyu na wasu miyagun mutane da ke gudanar da ayyukansu a cikin Damagaram. Sun shahara ne wajen sata a cikin dare cikin gidajen mutane, inda suke amfani da makamai na gargajiya. A jimilce dai an kama mutum shidda waɗanda aka samu da kayayyakin da suka sata, da suka hada da moto biyar da talabijin ɗaya da kusoshin gyaran moto da butullan gas da kuma kayayyakin soja, haka zalika da waɗansu ƙaddarori masu tsada. A yanzu haka dai ana ci gaba da gudanar da bincike. A cikin jihar Diffa, inda rundunar haɗin gwiwa ke gudanar da ayyukanta, a ranar Talata 23 ga wannan watan na Afrilu da marece, wasu sojojin da ke aiki a hilin nan inda ake gyarawa domin gudanar da ayyukan noman gandari a Lada sun fuskanci wani hari, inda wani bom da aka ɗana ya tashi. To nan take dai sojojin namu mazajen daga suka mayar da martani, wanda ya tilasta ma 'yan ta'addan arcewa da gudu sukan hai wajen Najeriya. To sai dai hakan bata tsirar da su ba, domin kuwa sojojin namu mayaƙan sama sun bi salsalar su, inda suka buɗe musu wuta. Daga bisani sun yi nasarar hallaka 'yan ta'adda da dama, sannan kuma suka lalata akalla moto tara. Jim kaɗan a nan inda su 'yan ta'addan suka yi wannan kwanton ɓauna, sojojin na mazajen daga sun yi nasarar gano wani bam da aka ɗana irin wannan wanda ake iya tadawa daga nesa, amma sun yi nasarar lalata shi. Sai dai a cikin wannan hari sojoji huɗu sun samu raunuka, waɗanda kuma nan take aka yi musu magani. Kana wasu motoci su ma sun ɗan lalace sakamakon harbin da suka samu, amma an kawo su Difa an gyara su ba tare da ɓata lokaci ba. Tuni dai an kaddamar da samame, sojojin sama da sojojin yaƙin ƙasa suna ci gaba da bincike domin gano ya Allah waɗanda suka aikata wannan ta'asa. Kamin wannan ta faru dai, wasu 'yan ƙungiyar ta Boko Haram sun kutsa sun shiga cikin wani gari da ke bakin gabar Komadugu, inda suka yi awon gaba da mutane tara da ƙananan dabbobi 350. Nan take aka karɓo kartush 250. Duk dai a wannan lokacin wata gobara ta tashi a garin Tumur. Maza maza da gaggawa sojojin sun yunkura, inda suka yi ƙoƙarin shawo kan wannan wuta ba tare ta kai ga yin wata ɓanna ba, saboda babu koda mutum ɗaya da ya rasa ransa a cikin wannan gobara. Sai dai ɗakuna shidda da runhuna uku sun ƙone. Sannan a Bosso, a ranar Litinin da maraice, wasu sojojin da ke sintiri a yankin sun kama wasu miyagun mutane guda biyu da ake jin su ne suke kaima 'yan ƙungiyar Boko Haram kayayyakin masarufi. An kama su ne a yankin arewa maso gabas ga garin na Bosso, suna ɗauke da ji kanet kanet mai ɗimbin yawa da kuma kayayyakin abinci a cikin wata amalanke. Farkon makon, wasu 'yan bindiga da suka hada da wani jami'in tsaro an kama su a Cudawa cikin karamar hukumar Kure. Su waɗannan mutanen sun so ne su yi shiga burtu, inda suka zo da sunan gwamnati ta aiko su, da sunan sun zo ne su kawo ma jama'a talakawa taimakon kayayyakin abinci. Saboda haka suna tambayar jama'a talakawa su ba da wani ɗan abu, ma'ana wasu 'yan kuɗaɗe. Dalili kenan sojojin ke jaddada yin kira ga jama'a su riƙa yin hattara da taka tsantsan game da ire-iren waɗannan ayyuka na zamba da wasu ɓata gari ke yi da sunan gwamnati. Sannan suna tabbatar da cewa duk jami'in tsaron da aka sake kamawa da hannu a cikin irin wannan aikin na zamba cikin aminci, to ba shakka zai game da hushin hukuma. A yankin Yamai da kewaye, a ƙarshen makon da ya gabata, wani jami'in tsaro ya yi nasarar kama wasu mutum biyu da ake zargin 'yan ta'adda ne a cikin wata unguwa ta birnin Yamai. Su dai waɗannan mutanen guda biyu an same su da Motorola guda biyu.
Tuni dai aka miƙa su ga hannun hukumomi, inda ake ci gaba da gudanar da bincike a kansu. Sannan mu sanar da ku cewa a ranar Talata 23 ga wannan watan na Afrilu, a rundunar Génie Militaire an kaddamar da wani horo wanda irinsa shine karo na farko domin ƙara musu ilimi. Kimanin hafsoshin soja 30 ne na rundunar Jeni da kuma rundunar sojoji 'yan kwana-kwana Sapeur Pompier wannan horo ya shafa tsawon watanni 10. An dai shirya musu wannan horon ne domin ƙara musu ƙwarin gwiwa dangane da ƙoƙarin da sojojin mazajen daga suke yi, musamman waɗanda suka shahara wajen kwance bama-bamai da ake ɗanawa. Sannan mu tunatar da ku cewa a kwanakin baya an kai ma wasu jami'an tsaro na Garde Nationale hari a Kirtashi, inda sojojin game da wani bugu da sojojin yaƙin sama suka yi nasara fatattaka 'yan ta'addan. Sai dai duk da haka wannan harin ya kai shugabannin runduna ta Garde Nationale ɗaukar ƙwararan matakai don ƙarfafa ma sojojin da ke Kirtashi ƙwarin gwiwa. A yanzu dai za a iya cewa an ƙara musu yawa, inda a taƙaice tamkar wata kwamfani ce aka girke a wurin domin tabbatar ma jama'a talakawa da tsaro, sannan kuma su yi yaƙi kwata-kwata da duk waɗansu ayyuka na asha irin na ta'addanci ko kuma fasa ƙwabri. A wani ɓangare kuma mu tunatar da ku cewa dangance da ƙoƙarin da ake yi na ƙarfafa mu'amala tsakanin sojoji da kuma jama'a talakawa, to.
Wannan dai kaɗan kenan daga cikin irin gagarumin nasarorin da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ƙarƙashin Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani suke samu. Tun bayan da aka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar, ƙasashe da dama na ƙetare suke ganin kamar sojojin Nijar dai ba za su iya kawo ƙarshen matsalar taɓarɓarewar tsaro ba, musamman ma dai bayan da takun tsaka ya tsami tsakanin Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Faransa. Wasu dai gani suke fa idan aka janye sojojin Faransa a jamhuriyar Nijar, to fa tabbas Nijar ta taɓe, sai dai a ce inna lillahi, domin sojojin babu abin da za su iya tsinanawa. Sai kuma aka ba wa makiya kunya bayan da aka yi watsi da sojojin Faransa suka tattara inasu inasu da makaman nasu suka fita, sai sojojin ƙasar ta Nijar ma suka fi samun gagarumin nasara kan 'yan ta'addan. Yadda ka san dama tun akwai kulla-kulla da wata munafurci ne yasa 'yan ta'adda suke ta'asa, amma kuma yanzu da bakin haure suka fita, wato 'yan Faransa, sai Allah yake ƙara ba wa jami'an tsaron sojojin nasara da dama, kuma suke ci gaba da gano maɓoya da inda kuma 'yan ta'adda suke. A maɓoyan suke bi har can maɓoyan suke zuwa suke sheƙe su. Haka zalika kuma yanzu kuma ƙasar ta Nijar ta sake raba gari da sojojin Amurka, wanda kuma Amurkan tana ganin cewa idan aka kwayi sojojin nata suka fice daga jamhuriyar Nijar, gani take fa kamar yankin Sahel zai shiga cikin halin ha'ula'i, kamar yadda Amurka ta bayyana akan cewa tana horas ne da sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar domin tabbatar da tsaro a yankin Sahel da kuma koya musu amfani da wasu makamai. Amma da ita kuma Nijar din ta kaida ta ce cewa tsawon shekaru da sojojin Amurkan suka ɗiba babu wani abun a zo a gani da suka tsinana a wannan yankin, face ma dai sai irin karuwar ta'addanci da kuma wasu abubuwa da suke ci gaba da ƙara addaba da kuma ƙara faruwa a wannan yankuna, wanda hakan ne ya sa Abdurrahman Tchiani ya ce cewa sam ita ma dai dole sojojin Amurka sai dai su bi sahun sojojin ƙasar ta Faransa. Sai dai kuma haka zalika dai ƙasar ta Nijar tana ci gaba da ƙara samun wasu dangantaka da wasu ƙasashe. Haka zalika dai ƙasar Germany har yanzu dai tana dako tana jiran Nijar ta bata umarni ta turo sojojinta da kuma a bar sauran sojojinta wanda ba su fi mutum 100 ba da su ci gaba da zama a jamhuriyar Nijar. Idan ba kuma ta ba, kwanakin baya dai an turo tawaga da ƙasar ta Germany, wato Jamus, domin zuwa jamhuriyar Nijar da kuma ƙara tabbatar da ingancin tsaro a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Har kawo yanzu dai gwamnatin Nijar din bata fitar da sanarwa kan cewa za ta daina aiki da sojojin ƙasar ta Jamus ba, duk da dai ba su da wani yawa a ƙasar ta Nijar. Haka zalika kuma ga ƙasar Turkiyya, su ma dai sun ƙara kawo ziyara jamhuriyar Nijar, sai kuma uwa uba ƙasar ta Rasha, ga kuma ƙasar ta Iran, su ma dai da suke nuna suna goyon bayan ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Tabbas dai ƙasashe da suke mallaki makamai kuma ƙasashe masu turo sojoji masu riƙon amana su ne dai yanzu suke buƙatar yin mu'amala da Nijar, wanda haka yake ƙara nuna cewa tabbas ba idan Nijar bata kore sojojin da suka jima a ƙasar ta ba abin da suka tsina na mata, to fa tabbas in ta kawo wasu sabbin sojoji, tsoffin sojojin za su iya ƙulla wata munamuna domin ganin an gaza samun nasara. Shi yasa dai Abdurrahman Tchiani da yake mutum ne mai wayo kuma ya san makaman yaƙi, ya ce dole fa sai sun fice.